Abin da zai hana juyin mulki a ƙasashen Afirka, a cire son zuciya, sannan a yi wa al'ummar da ake mulka adalci. Wancan juyin mulki na Gabon, ban ce maka ina da daɗi ba, kuma ni ba na buƙatar juyin mulki na soja, domin babu abin da yake haddasa juyin mulki na soja illa ci baya a kowace ƙasa. Amma duk da haka, mulki ba gado ba ne, demokuraɗiyya aka ce. Don me ɗa da uba za su shekara 50 da wajen shida suna mulki, ƙasar tasu ce? Kaga wannan babu adalci. Ban ce wai sojoji sun yi daidai ba, a'a, ba sun yi kuskure. Amma wajibi ne shugabannin Afirka su ringa sanin 'yancin al'umma, su ringa sanin cewa su ringa mulki cikin adalci. Mulki da adalci shi yake kawo zaman lafiya. Mulki da adalci shi yake kawo magoya baya su yi maka biyayya. Mulki da adalci shi yake kawowa magoya baya su yi maka addu'a. Mulki da adalci shi yake kawowa magoya baya su yi wa ƙasa addu'a. Mulki da adalci shi yake kawowa haɓakar tattalin arziki. Mulki da adalci shi yake kawowa al'umma su zauna lafiya cikin salama. Amma duk mulkin da ba adalci, ba yanda za a samu zaman lafiya. Akwai kullum abin da nake faɗawa mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, ya rabu da maganganun mutane. Nijar dole ne a daƙile wannan juyin mulkin da waɗannan wawayen sojojin suka yi. Wannan shine magana ta gaskiya.